Sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin nan mai suna Naila ‘'Yar Baiwa, wallafar Mims Queen. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadija Autar Soyayya a cikin tashar Alkhairi TV, wallafar Hafsat Muhammad Arabi. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya sakamakon mun tsaya inda da Nib da Nabil suke gaddama kan cewa Naila sai ta je weekend gidan su Nabil. Yawwa, ga momi nan ma, ya Nabil ya faɗa yana kallon Nib wanda fuskar shi ke ɗaure san ba alamun wasa ciki. Even mommy can't stop me from making Naila stay. Dariya Nabil ya yi, then try and stop me, Naila, let's go. Momi da basu san me ake ba har Faɗi ta nufo mu ta dakatar da ita. Faɗi, mu je, za su shigo. Suka yi shige, san ban san hakan ba ko ta zata wani issue ɗin suke tattaunawa oho. Tashi na yi niyyar shiga, ya Nib ya danƙo hannuna tare da fusgo ni baya, saura kaɗan na kai ƙasa. Ya Nabil ya tare ni, hakan ya sa ko da na tsaya na gani tsakiyar su kallon ya Nib na yi da angry face ɗina, ganin yanayin fuskar shi yasa na yi shiru. Na kalla ya Nabil wanda shi ma lokacin guda ya sauya kamar ba ya Nabil da na sani ba. Shiru duka suka yi. Please why? Malam, ka sakar mata hannu, ya Nabil ya faɗa. Murmushi ya Nib ya yi ba tare da ya ce komai ba. Fusgata ya Nabil ya yi, kallon shi ya Nib ya yi, ba inda Naila za ta motsa daga nan. Haka ka ce Nib, mu zuba mu gani. Nan suka fara jani in jaka da ni, sosai nake jin zafi banda roƙonsu ba abin da nake a wannan lokacin. Momi ce ta fito inda muke. Nib, what is going on here? Ganin momi yasa dukkansu suka sake min hannu. Ba komi, yaya Nib ya faɗa cike da mamaki take kallon mu duka. And you, Nabil? Ba komi momi, hira muke. Fara gaishe ta yayi inda yake shaida mata dalilin zuwan shi. But Nabil, Naila na missing hadda in ba ta attending Islamiyya ba. Kallon juna suka yi da ni da yaya Nib, ni ko kaina na ƙasa dama saboda tsoro. Anti a can ma tana bin su Mufi da Islamiyya aye. Let her be tunda ka ji momi ta da kyau. Nib ya faɗa yana kallon Nabil wanda ke tsaye cike da ɓacin rai. Shikenan Nabil, in dai za a kula ku je Naila. Na ɗago da sauri don tunda ta zo gun na tsit. Na'am, na faɗa cikin siririyar muryata ina kallonta. Je ki shirya ki bi shi. Tana kaiwa nan ta bar gun zuwa cikin gida. Yes, ya Nabil ya faɗa da ƙarfi ya tsakiyar su. Na ratsa na wuce, ban iya kallon ya Nib ba wanda na san ran shi ya bala'in ɓaci a wannan lokacin. Shiga ciki na tarar da yaya Nafi ta tashi canza kayan jikina na yi zuwa doguwar riga wacce ya Nabil ya kawo min. Tsarabar pink ce mai ɗan golden color, ta yi bala'in min kyau. Simple makeup na yi, na sa pink lipstick ɗina, ni kaina na san ina looking good. Kai ne sai ka ce wacce zaki je fashion show, kin ga yadda kika yi kyau kuwa tabɗi, lallai Nabil ya iya zaɓen kaya kamar an gwada ki, ji yadda komi naki ya zauna ciki. Bin jikina na yi da kallo, ina 14 years going to 15 years, amma Allah ya min halitta mai kyau. Breast ɗina ba za a ce manya ba, ba kuma za a ce ƙirarsu ƙanana ba. Ganin yadda hips ɗina ba a magana sosai, rigar ta fito da halittata. Ni kaina sai da na tsargu da kaina. Naila, he is still waiting, oya. Muryar momi da sauri na ɗau ‘yar jakar da na sa kaya na fito falo kamar yadda ta saba. Haka ta bani kuɗi ko da zan ga abu ina so. Duka da ta san ban rasa komai a can ba, amma hakan baya taɓa hana bani komai. Hatta su chocolate bani take kamar ‘yar yarinya. Fitowa ne su momi na biye da ni a baya, ya Nib zaune yake a bush bar ɗin shi da ya Nabil. Mun haɗa ido da ya Nib, wurga min harara yayi, nan da nan na ɗauke ido na kan shi. Ya Nabil kuwa tasowa ya cike da murna, aka sa mun komi a mota na shiga. Nabil, make sure to take care of my auta. Ban san ta shiga damuwa, as you know already. Dariya Nabil ya yi ya ja motar, ina kallon Faɗi ta je gun Yanib tana murmushi, ko kallon ta bai yi ba ya tashi ya shiga part ɗinsa ya barta a gun. Tsaye tana zara idanu. Faɗi, ku je ciki, ina zuwa. Shiga ciki dukkansu suka yi, momi part ɗin Nib ta shiga tarar da shi ta yi kwance, ya kwance idanunsa a limshe. Munif a hankali ya buɗe idonsa ya ɗaura kansa. Mommy, I want to go back to Malaysia. Cike da mamaki ta kalle shi, duka da ta san abin da ke faruwa da shi, amma ba ta tsammanin zai kasa hutunsa ba. Why, Nib? Tashi ya zaune. Mommy, kin san komai, first of all ke ce reasons din, sai kuma daddy. Shiru ya gani yadda ta kura mishi ido tana kallon shi. Munif, ka san reasons din da yasa ban san kana kusantar sabgar Naila bai wuce dad ɗinku ba. Ka san how much he dislike her. And duk sanda ya ganka tare da ita kana having soft part.
Kanta, it makes him hate you too, and I don't want that. Sai lastly, Faɗi, ka san daɗin ku sun yi magana da dadinta tun kuna secondary, ko ka manta karatunku yasa har yanzu ba a tada zancen ba? So please, Munif, your action can lead to many problems. Stay away from Naila. Do not bring harm to her, I beg you. Shiru Munib ya yi sam, shi wannan reasons ɗin na Mommy bai gamsu da su ba. Still, Mommy, ki yi haƙuri ki roƙi Daddy ya bar ni na tafi. Tausayinsa sosai take ji, tun Naila na ‘'yar yarinya yake son ta, ta zata normal ya da ƙanwa ne, but at the end ya zama love. Tana jiye mishi in ya san gaskiya his heart will broken. He may end up paying for their sins, which why, my son, I have to do this. I don't want you close to her. Mommy, kina ji na? Ya katse mata tunani. Yes Nib, I will, insha Allahu zaka koma. Tashi ta ta bar shi, yana ji a ransa gwanda kawai ya koma can ɗin zai fi mishi, bai san faɗa da ɗan uwan shi, amma kuma ban zai iya haƙura da Naila ba. Sam wannan su ne damuwar Nib, especially tuna kayan da ya ga ta fito da su. Tashi yayi daga kwancen da yake. A mota shiru ne ba tare da na ce komai ba, shi ma shirin ya supermarket ya wuce da ni. Direct CD and Sons parking yayi ya fita, ina kallon shi. Ban ce komai ba dan ban yi zaton sai na fita ba, naga ya zagayo ya buɗe ƙofa. "Naila, come on, let's shop something." Ba dan raina na so ba, na fita na bi shi inda ya ce na ɗau duk abin da nake so. Yaya na ne, amma for the first time da ke mai kallon kamar baƙo. Ganin na kasa zaɓen komai yasa ya shiga ya zaɓar min abubuwa. Muka fito masu yawa, kusan leda huɗu, wanda ban san yawancin abin da ya ɗauka ba. "Ka kawo na riƙe." Girgiza kai ya yi. "A'a, ba za ki iya ba, don't worry, I will manage," ya faɗa yana murmushi. Ko da muka isa mota na je zan buɗe, na ji yana, "A'a, ki jira na zo." Buɗe ƙofar baya yayi yasa abubuwan kafin ya zagayo ya buɗe min, "Kina iya shiga." Buɗe idona ne ina kallon shi, anya wannan ya Nabil ne kuwa? Na faɗa a raina, don wanda na sani ba haka yake ba gaskiya. Jan motar ya ba mu tsaya ko ina ba sai Tudun Wada gidansu. Da murnar ummansu ta tare ni da 'yan gidan. Goggo kuwa murna sosai ta yi da ganina. Ummansu na gani na ta rungume ni, inda ta mai da kallonta gun Nabil da yake shigowa bin ledojin hannayensa. "A Nabil, har tsaraba kuka yi mana?" Nodding ɗin head ɗinsa yayi ya miƙa mata ɗaya cikin ledar, sauran kuma miƙon mun yayi. Kallo na ta yi wani irin kallo da na kasa fassarawa. Haka ne Nabil, sai an fidda kuɗi ake samun kuɗi. Da gani har goggon ba mu fahimci abin da ta dosa ba. Ya Nabil ya janye hankalinmu da surutu a lokacin. Tafe yake cikin motar yana dukan sitiyari lokaci-lokaci kamar wanda ake mintsini. Gaba ɗaya zuciyar shi a hautsine take da tunanin da dama kan ɗan uwan nasa. Duk inda ya ga hold up sai ya ja dogon tsaki. Haka yake tafiya ya ƙarasa gidan da ke mota ba ta iya shiga gidan. Hakan yasa ya nemi guri ya yi parking daga waje, kamar zai fito sai kuma ya mai da kansa ya kwantar jikin sitiyari ɗin. Ganin hakan ba mafita bace gun shi yasa ya fito ya yi ma mota key. Samarin layin sa'anninsu sai mai magana suke suna gaggaisawa. Ba tare da bata lokaci ba ya shiga cikin gidan, bai shiga cikin main house ɗin ba, ya nufi ɗakin Nabil da ke tsakar gidan. Tun ƙarar ƙofar ya yi ba tare da fargabar komai ba ya tura ƙofar ya shiga. Hakan ba ƙaramin firgita Nabil ya yi ba, wanda ke kwance yana kallon hoton Naila a kan sikirin ɗin wayar shi. "Kai, kai, kai, waye?" Ganin Nib ne ya sa ya yi sauri tashi da kwanciyar da yake, inda wayar ta subuce idon Nib karab kan hoton Naila da ke kai. Murmushi Nib yayi yana kallon Nabil da ke kallon shi ba tare da ya ce komai bai janye wayar shi. Tafi Nib ya yi yana kallon shi. "Finally you are revealing your real nature, Nabil. I thought we are friends, and after friendship we share the same blood. How can you betray me in this way? Bayan ka san I always love Naila. Ba wanda ya san ina son ta in ba kai ba, tun tana ‘yar ƙanƙanuwa." Tashi daga zaune Nabil yayi yana kallon Nib, kana ganin kallon ƙasan ba abin kirki zai aikata ba. "Nib, we are not friends, we were never." "What are you saying, Nabil?" "You heard me right. There is no such things, Nib. Anyway, I'm tired of hiding these things from you." Cike da mamaki Nib ke kallon shi. Ci gaba da magana Nabil yayi. "Nib, tun muna yara an fi nuna kulawa gare ka koyaushe, ko dan daɗin ku ya fi nama abin hannu ne oho." Murmushi yayi ya kalla Nib da ke tsaye yana mamaki. "And Daddy mahaifinka a koda yaushe ya mana abu ko ya taimaka sai ya nuna mana yayi ta hanyar goranta mana.
Ko kai ka san da ya amince ya biya mun zuwa Malaysia. And tun ba yanzu ba na san yadda yake nuna ma Naila ƙiyayya, and you, instead of protecting her, you add to it. I can remember lokacin da ya taɓa samarainiyar 'yan nan a ruwan sama ta yi kwanan waje, and I can remember so many hard times he has given her. So I don't think it's wrong. Kai, you can't do it ne? Shut up, just because na yi shiru baya nufin zaka faɗi komai kaina da mahaifina, kana ji na? And Naila is mine, no one can change that, nobody, insha Allah. Murmushi Nabil kamar bai damu da abin da yake faruwa ba ya kalla Nib. "You can keep dreaming, Nib." Cikin bacin rai Nib ya ja wuyan rigar Nabil, nan suka fara cacar baki suna ɗaga murya. Zaune muke a falon lokacin da muka fara jin hayaniyarsu. Kan mu fito da su Umma tuni suna tsakar gida. Muna fitowa da ƙarar marin da Yaya Nib ya sauke mana Yaya Nabil muka fara cin karo, idanunsu ya yi jawur suna ƙoƙarin kokawa. Gwaggo ta shiga tsakaninsu, hankalin kowa in yayi dubu ya tashi don ba wanda ya taɓa ganin su cikin irin wannan yanayi, sai dai duk zancen da suke ba wanda ya fahimci abin da ya haɗa su faɗa cikinsu, ba wanda ke so a sani. Gwaggwana kiran Nib ya tsaya ina ko waigenta bai yi ba, ya fita ya shiga mota ya bar unguwar. Shi ma ya Nabil ɗakinsa ya koma ya rufo ƙofa. Mamaki ne ya hana Umma magana, ita kuma Gwaggo har da hawaye, tun da ni ban isa da ku ba. Bari iyayenku maza su dawo ma ji me yayi zafi irin wannan rikici haka. Ciki muka koma, Momi na ta mitar abin da ya faru, don a cewarta ko ma me yaya Nibiya zai biyo Nabil har gida ya mare shi. Gogga ko kallonta ba ta yi ba don ta jima da sanin take-taken ɗin Umman kan raba kansu. Nib na barin gidan direct gida ya koma, ba biya kan kowa ba ya shige ɗakinsa. Ya kwanta abinsa don abin da yake damun shi ya fi damuwar cikin gidan. "Naila," Momi ta faɗa lokacin da ta fito daga cikin kicin. Kallonta ya na fita cike da mamaki, Faɗi ko chat ɗinta take tayi ko a jikinta dama. "Kina kallo na ina au kin ganni da mantuwa, ashe yar auta bata nan sabo." Dariya ya na fita sheka da shi. "Momi, ke dai da autan nan taki, na san ita ma tana can tana missing ɗinki. Ai kuwa kira min ita, ban san inda na jefa wayar ba, kila ma tana ta kira na wallahi." Murmushi na fita ta fara kiran Naila, cikin ikon Allah ta sa'a Naila ta ɗauka, sata a speaker ta ya nafi, "Kamar kin san yanzu nake shirin kiran ki na kira Momi. Ke dakata ga ta, karki cinye min kati." Miƙa waya ma wayar ta yi wacce ta dalla mata harara. "Yar auta na, ya kike, ya can ɗin?" Murmushi Naila te kamar tana ganin Momi, ita ma Momi murmushi ta mai sautin. "Lafiya Momi, sai dai ina ta missing ɗinki." "Ayya auta nan ma haka ne abin, ina umman taku?" "Tana falo," Naila ta bata amsa da sauri. "To kai mata waya, mun jima ba mu gaisa ba." To abin da Naila ta faɗa kenan ta tashi ta nufi falo, bata ɗau lokaci ba muryar Umma ta ƙara karace wayar. "Hala Munib ya faɗa miki abin da ya zo ya aikata a gidan nan?" Momi da ta yi mata amsa mamaki ta ji wani Munib take magana. "Kina ji na Karima?" "Eh, me ya faru yaya?" "Munib ya zo har gida ya yi faɗa da Nabil har da marin shi, ai wallahi bai kyauta ba. Da har zai biyo shi gidan ubansa ya mare shi. Kin san ya san nan yaya, a nan ma sai da suka taɓa, amma ban san me ya haɗa su ba san wallahi." Momi ta faɗa dan ta katse ta, amma ina ta jima Umma muna bala'i. Da ƙyar Momi ta yi mata sallama. Na fi da Faɗi da ke sauraron ta mamaki ne ya rufe su. Ajiyar zuciya Momi ta sauke. "Momi, wai me ke damun Bros bai kwanakin nan ne? Me shi in faɗa da Nabil ya san halin 'yan gidan nan sarai, karki yi ma mamaki gobe ki ga su ya Mustapha. Kai jama'a, ni ki tashi mu je kicin." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Khadija Autar Soyayya cikin littafin Naila 'Yar Baiwa, wallafar Mims Queen Hafsat Muhammad Arabi. Wayo, kuna jin yadda take kasancewa tsakanin zaratan mazan suna faɗa akan zuciyoyinsu, su kuma iyayensu suna faɗa akan dukiyar Naila. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya, wani sirri ne Momi take ɓoyewa, kuma me yasa abin da ya faru shekara 14 ya faru, kuma me yasa take tsoron kada ɗanta ya kwana a ciki, hakan yasa take kafa kafa da shi akan Naila. Kuna tare da mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da jin wannan daddaɗan shirin.